To ai Aminu Ado Bayero shine sarki na ni, kuma a yanzu ma shine sarki a Kano. Kamar misali, in muka yi la'akari da maganar kotu da ta ce status quo, cewa a zauna a yanda ake kuma ana ci gaba da shari'a. To kuma wani sarki za ka yi wa waƙa? Dama can kuma shine ubangidana. Misali, ko lokacin da Ado Bayero ya san ni, ya ja ni a jiki, na gwada fasaha ta a kansa. Mu dama sarkin yara shine Aminu Ado Bayero, wanda zaka ji ana masa kiɗa ana cewa "Sai kayi, sai kayi", takensa kenan tun yana ɗan ƙaramin yaro. Kai, tun yana gaban sarki har sai da aka ɗauka aka mai da shi cikin giwar sarki, saboda mu idan ya zo ya wuce kawai sai mu ɗauka sarki ya wuce, sai mu watse mai tafiyan mu, saboda sarkin mu ya wuce.
Matasan mu na yanzu suna karɓar irin waɗannan waƙoƙi da suke ƙunshi abubuwan da ya shafi al'adu da hikima?
Matasa suna karɓa. Idan kai la'akari da canjin da muka samu yanzu, zaka ga matasa suna gogoriyo a wurin a naɗa su sarauta.
Me gogoriyo?
Wato rigegeniya, wato suna da shauƙin su zama hakimai. In ka lura yanzu ana naɗa, ko shi yanzu Hassan Ɗan Baba da za ka yi kirdadan shekarar, za ka cewa yaro ne ƙarami, duk da dai dama mahaifinsa shi ya breaking record a ƙasar Hausa gabaki ɗaya, wanda ya sa ya hau muƙami irin na magajin gari, babbar sarauta, yana shekara 20 mahaifinsa. To shi kansa na san yanzu shi ya wuce shekara 20, amma dai shi ma dai ba wani tsoho ba ne, matashi ne. Amma kaga yanzu gashi nan ya hau layin girma. To ko a Kano yanzu ka kalli 'ya'yan Ado Bayero, zaka da yawa su ci gari, an dodo, su Yarima da waye da sauransu, duk za ga matasa yanzu suna cikin harkar sarauta. To duk wanda kuma aka yi wa sarauta zai so a yi masa kiɗa, a faɗi tarihinsa da nasabarsa. To yanzu suna ji, amma matsalar waƙoƙi irin na bi iska, wato masu tashin gishirin andar lokaci guda, wasu waƙoƙi ne wanda yanzu aka ce ka tattara su, mai waƙar ma aka ce da Allah muna neman waƙar ka, sai zama waƙoƙin sun ɓata saboda rashin tasirin waƙoƙin a cikin al'umma. Amma irin wannan waƙoƙin da muke yi ba sa ɓata har gobe. Sai in ga mutane ma sun gani sai su dinga min bara a kumai, su dinga min jami'a, su dinga min bakan dabo. Waƙoƙina na farko farko sun rayuwa a duniya su ake ma ta min magana. To kaga waƙoƙi masu nauyi irin wannan ba sa ɓata. Sannan matasan nan wanda suka fi yawa wanda ba sa ji, su kuma daga sun girma sai kuma su da suna ji. Waƙoƙi ne wanda in matashi bai ji ba a lokacin sa, to in ya girma kuma zai zo ya ji.
Na'am. To ka samu digirin girmamawa, kusan a iya cewa a wannan fage na masu harkar waƙa a ce kai ne mutum na farko da aka kira ka dakta. Shin ya ka ji da irin wannan karramawa, a kalli abinka, a yi recognizing nashi, a ce eh, wannan abu ne mai kyau, har a baka jami'a ta kalle ka ta baka girmamawa irin wannan?
Gaskiya ne. Het University wadda take a Benin Republic ita ta bani kambun karramawa da sunan daktarin digiri na honorary daktarin digiri na girmamawa. Amma kafin wannan an fara ba mu wannan kambun karramawa a fadar Ado Bayero, Allah ya ji kansa, lokacin da aka yi 45 anniversary. Ni ne na mutum na farko da na shigar da waƙoƙin zamani da ake yin su da piano a cikin masarauta aka karɓa. Da dukkan masarautun da ka sani na arewa, irin wannan waƙoƙin da muke yi irin na sa'ala da sauransu ba a karɓa ba, kuma jami'o'i ma ba su karɓa ba. Amma lokacin da Ado Bayero ya 45 anniversary, saboda haka sai ya gayyace ni, ni kaɗai ne mawaƙin da na je na taya murna, kuma aka yi taron duk wani sarki da ka sani a arewacin Najeriya da duniya inda yake da ƙawance da su, duk shugabanni ƙasa da ka sani na ƙasar nan sun je. Saboda haka ni kuma na yi waƙa ta taya shi murna, bakan da ba sarka. To daga sannan sai sarakunan suka karɓa. Ba kuma ni ne farkon yi wa sarakunan waƙa ba, amma dai da ya karɓi wannan waƙar yawa da kuma ya sa aka yi ta a gaban abokansa da amintattunsa da baƙinsa, to shikenan sai na zama ɗan masarauta. Duk inda na je ma ni baƙon sarki ne. To ka karrama ta farko kenan, mun same ta daga gargajiyar mu, tsarin shugabanci. To ba abun mamaki ba ne ma dan H University kuma ta zo ta bani daga Benin Republic, ta bani kambun karrama a matsayin dakta. Gashi yanzu kuma ina gaya maka FUDMA suna shirye-shiryen tsara international conference akan waƙoƙi wanda na yi, kuma wanda kusan shi ma ni ne farko. Kaga ni ne na sa aka karɓi waƙoƙin a cikin al'ada, aka sa su a cikin al'ada, musamman a waƙoƙin sarauta, wanda duk tsiyarka yanzu za ka yi waƙar sarauta sai ka natsu, sai ka zaɓi kalmomi, sai ka nemi nasaba, sai ka karanta salsala, sai ka ɗan nemi bishi ko ƴar duma-duma ko a cikin piano, ka canza tsarin kiɗan daga kiɗan kudancin Najeriya da ake ɗaukowa ko kiɗan Turawa da sauran makamantansu. Kaga wannan ma babban nasara ce. Muna yi Gode wa Allah, wannan abin farin ciki ne idan aka ƙarfafe ka da wani kambu ko kambi na karramawa, yana nuna an ji daɗin abin da kake yi, ka ci gaba. Kuma sai ka ga 'yan baya su ma sai su yi ƙoƙarin su yi koyi. Yanzu kaga ai ba ni kaɗai ba ne dakta ɗin, an ba wa Rarara dakta, kuma na san a can baya ma jami'ar Maryam Abacha ta ba wa Nura M Inuwa, yau shi ma an ba shi daktarin digiri, kuma an ba Rarara, kuma kaga dama an ba Aminu Ala. Wannan abin alfahari.
To za mu iya cewa kenan kyakkyawa alaƙa ka da marigayi mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero ita ce ta ci gaba da yaɗuwa har zuwa kan sarki na yanzu.
Sosai, ai duk wani ɗan sarki, duk wani bakane shi mu duk wani bakano ɗan sarki ne. Dan masu ƙididdiga sun taɓa zuwa suka tambayi Ado Bayero cewa 'ya'yanka nawa? Ya ce a irga mutanen Kano, kowa ɗansa ne, duka 'ya'yansa ne. To haka mu muke ji, duk Juma'a sai an je an yi gaisuwar sarki. To balantana kuma sarki ya yarda da abinka, to shine ai karramawa ta farko. To kowa zai ga wannan abu yana da girma, dan Ado Bayero ma ya yarda da shi. Sannan kuma sarki ne mai principle, sarki ne mai kiyaye al'ada, sarki ne mai kiyaye martabar addinin Musulunci. To duk abin da aka ga ya karɓa, to mutane za su yi koyi da shi. Kuma dama haka karan take. Ko a daidai sahun nan yanzu ai ka gan shi a ko'ina, amma a Kano aka fara ajiye shi. Allah ya mana wannan albarka a cikin harkoki.
Na'am. To al'umma sun ta zuba ido, suna ta kasa kunne yadda ka ɗan ɗashe a mai martaba Aminu Ado Bayero da waƙa, sun ta sa ran za su ji kamar kai wa Sanusi, amma ba a ji ka ba.
To ai Aminu Ado Bayero shine sarki na ni, kuma a yanzu ma shine sarki a Kano. Kamar misali in muka yi la'akari da maganar kotu da ta ce status quo, cewa a zauna a yanda ake kuma ana ci gaba da shari'a. To kuma wani sarki za ka yi wa waƙa? Dama can kuma shine ubangidana. Misali ko lokacin da Ado Bayero ya san ni, ya ja ni a jiki, na gwada fasaha ta a kansa. Mu dama sarkin yara shine Aminu Ado Bayero, wanda zaka ji ana masa kiɗa ana cewa "Sai kayi, sai kayi", takensa kenan tun yana ɗan ƙaramin yaro. Kai tun yana gaban sarki har sai da aka ɗauka aka mai da shi cikin giwar sarki, saboda mu idan ya zo ya wuce kawai sai mu ɗauka sarki ya wuce, sai mu watse mai tafiyan mu, saboda sarkin mu ya wuce. To tun dama ni ina da alaƙa da shi, har sanda na yi creating wani foundation, Aminu Alan Waƙa Foundation, yana daga cikin trustee. Akwai means of ID nasa wanda muka yi amfani da shi a matsayin shi uba ne na tafiyar mu. Sannan a lokacin da na haɗa wata ƙungiya ta mawaƙan Hausa na duniya wanda muke yin taro duk shekara a gari gari, ba mu zo dai Sokoto ba, amma mun je Kaduna sau biyu, mun je Bauchi, mun je Jigawa, sannan kuma mun yi a Kano sau biyu, mun yi taron sau bakwai. To duka tarurrukan nan da muke yi, sau ɗaya ne kawai Aminu Ado Bayero ya yi fashi. A lokacin kuma Sarki Sunusi, ka gane, Sunusi Lamiɗo Sunusi, shi ne yake sarauta a Kano. Kuma a lokacin ni ka gani yaronsa ne, mutumin sa ne. Saboda haka ko da mahaifinsa ya rasu ba a bai sarauta ba, sai zama ni ina ƙarƙashin sa, shine hakimi na. Har ma Sunusi Lamiɗo ya bashi Wambai, muna tare da shi. Ka gane abin da ke nufi? To saboda haka ni mawaƙinsa ne. In ya ce yi wa wani waƙa, sai na yi. Kamar misali yanzu kwanan nan ya sa na yi wa Sarkin Keffi ta Ɗanya Musa waƙa ne masa, sannan ya sa na yi wa wani Wadada, na yi wa wani Wadada waƙa. To kaga duk sarki ne, umarnin sarki ne. Saboda ko wani yana da buƙata sai ce to yaron nan naka ka sa ya min waƙa, sai na yi.